إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 27 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 23 ga watan tara shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shi ne kaset na 37 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa ga 'yan uwa a wannan majalisi na mai albarka na Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith kamar kullum makanta ce ko Allama Albani ya gina a wannan gari na Zaria don cimma manufan da a wasar fatan Allah da nufi. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi, shi da kaɗai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Idan ba manta ba, makon da ya gabata muna babin da ke bayanin ɗurƙil khairi, a kasratu ɗurƙil khairi, bayan da babin da ke bayani na adadin yawa da hanyoyin alkhairi suke da shi. Hanyoyin alkhairi suna da yawa. Mun zo hadisi na 12 a wannan babi, kan shi za mu tashi, wanda malai ke cewa wa anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam: man tawadda'a fa hasana alwudu'a thumma ata aljum'ata fastama'a wa ansata غفر له ما تقدم من ما بينه وبين الجمعة وزيادة 3 أيام, ومن مس الحصى فقد لغى. Malaci an samo daga dai shi Abu Huraira kenan ko? Allah ƙara masa yarda. A'a, ba daga Abu Huraira ba ko? Daga Abu Zarri kenan. Aka daga Abu tun da hadisi na shida duk ruwaya Abu Huraira ce. Yace to anhu, daga dai Abu Huraira din, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce: man tawadda'a fa ahsana alwudu'a, duk wanda ya alwala ya kyautata alwala nan tashi, thumma atal juma'ata, sannan ya zo masallacin juma'a kenan, wani abin ya in ya faru kenan ranar juma'a, fastama'a, ya saurari liman, wa ansata, kuma yi shiru. Istama'a, ya saurara dan ya amfana da abin da ake faɗa, shine al-istima, sauraro na fahimta. Ansata, kuma yi shiru, bai ce kowa komai ba, bai surutu ba. Gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'a, za a gafarta mai laifin da ke tsakanin shi da wannan juma'a ko juma'a mai zuwa. Wa ziyadatu thalathati ayyamin, da ƙarin kwana 3, za a bai gafara zunubin kwana 10. Sai malai cewa man masal hasa, wanda kuma ya shafe ƙasa, an fahimta, ya shafe ƙasa ko a ƙasa haka ko a goshinsa, in dai ba tana cutar tana shi natsuwa ba, domin shi ma zai ɗan kai, zai kai ga hayaniya da ɗan wani motsi da ba a so. Ina fatan fahimta. To fa laga, shi ma ya lagau, ya yi yasasshiyar magana, ya yi abin da ake ce lagau, wanda lagun kuma yana ɓata ladan sallah ɗin. Jama'a, kun fahimci wannan abin ko? Allah sa mu dace. To wannan hadisi yana bayanin falal akhair kenan. Daga cikin durqul khairi da ake so da kai shine zuwa masallaci da wuri kai na fulfili gurin abin da Allah ya sauƙaƙe maka.
Domin cikakkiyar cewa duk wanda ya zo ya alwala, ya yi wanka, ya zo masallaci da wuri, ya salli na fulfulin da Allah ya sauƙaƙe masa, ya saura, to za a mai gafara wannan kwana guda 10 ɗin. To daga ci akwai haka ɗin, ka ringa zuwa masallaci da wuri. Salaf suna yin haka ƙwarai da gaske. Wani tun daga juma'a ma, tun daga wankan juma'a, tun daga asuba zai shiryo ta homa. Allah samu dace. An fahimci hadisin? Malai ce al'atha sadisa ashara anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tawadda al Abdul muslim, idan ba musulmi yayi alwala, awul mu'min, ko kuma ya ce Abdul mu'min ko Abdul muslim. Kun gane shakka ta mai ruwaya, ko dai annabi ya ce idan bawa musulmi yayi alwala, ko kuma ya ce idan bawa mumini yayi alwala. To duk kusan kalmomin suna wakiltar juna. Musulmi shine mumini, mumini shine musulmi. Sai dai an haɗin sun haɗa waje ɗaya ne ake raba. Kun fahimci abin ko? Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. To sai a bambance musulmi da mumini a nan wajen. Amma in suka zo su kaɗai, to sai kowane wakilci waje, ya wakilci ɗan uwansa. Kun fahimta ko? Shine suke cewa idza ijtama'a iftaraqa. Kalmomi ne guda biyu, dan suka haɗa waje ɗaya to sai kowanne sai ɗauki ma'ana daban. Wa amma idza iftaraqa ijtama'a, idan suka ware to kuma sai kowanne ɗauki duka ma'anonin gaba ɗaya. To yake cewa fa gasala wajahu, sai wannan musulmi ya wanke fuskarsa, kharaja min wajhi kullu khadi'atin nazara ilaiha bi ainihi. Sai wato kharaja min wajhi kullu khadi'atin, kowanne zunubi, al khadi'a laifi ba khada ba, khadi'a shine laifi, khada shine kuskure. Mimma khadi'atihim ughriqu fa udkhilu nara. Kaga Allah ba zai shiga mutum da wuta ba saboda kuskure. Ina ba al khadi'a bi abi dhanbihim kenan. So kullu khadi'atin nazara ilaiha, duk wani laifi da ya kallo da wannan idanun bi ainihin idanunsa, kharaja min waje, sai fitar daga fuskar sa, ma alma'i, tare da ruwan da ya wanke fuskar sa. Duk wani zunubi da musulmi ya kalla da idansa, idan ya zo wanke fuska ce ya wanke ta, to yana wanke wannan zunubin da wannan ruwan da yake wankewa din. An fahimta ko? Sai ce au ma akhiri qadaril ma, ko kuma annabi ya ce da tare ɗigo na ƙarshe na ruwa, in ya wanke fuska ba ruwa na ci gaba ɗiga ba, to ɗigo na ƙarshe zai ɗige ne da sauran zunuban mutum gaba ɗaya da ya kalla da idansa. Sai ce fa idza gasala yadayhi, idan ya wanke hannuwansa, kharaja min yadayhi kullu khadi'atin, sai ya kana badashatha yadahu, duk wani zunubi da hannunsa suka damƙa da shi sai su zube, sai su fita ma'al ma'i, tare da ruwan da ya wanke hannun. An gane fassarar wajen kuwa? Bar maimaita. Fa idza gasala yadayhi, idan ya wanke hannayensa, kharaja min yadayhi kullu khadi'atin, kowanne kuskure sai ya fita daga hannunsa, kana badashata da wanda hannunsa suka taba, ma'al ma'i, tare da ruwan da ya wanke hannun nasa, aw ma'a akhiri qadaril ma, ko kuma da ɗigo na ruwa na ƙarshe zai faɗa a hannun nasa. Fa idza gasala rijlaihi, idan ya wanke kafafuwansa, kharajat kullu khadi'atin mashatha rijlahu, sai dukkan wani zunubi da kafafuwan suka taka suka kai kafa ta je ta yi, sai su zube ma'al ma'i, tare da ruwa, aw ma akhir qadar ba, ko kuma ta ɗigo na ƙarshe na ruwa, hatta ya khruja naqiyyan min adh-dhunubi, har ya zama ya fito a tsaftatacce daga zunubai. Kharaja naqiyyan, inqa shine tsafta. Kun fahimta? Sai zama ya fito tsaf, ya wanku daga zunubi sakamakon wannan alwala din. Idan alwudu'u min a'malil khairi, alwala tana daga cikin ayyukan alkhairi da ake fatan wannan abin. Allah samu dace. Amma ƴan uwa, bari maza mu jawo hankalinku. Kada ka ji wannan abin kuma ka je ka miƙe kafa ka ce za ka ringa yin zunubi. Idan kai alwala shikenan an gama, sai ka zama ɗan ɗariƙa. Kun fahimci wannan abin ko? Ƴan ɗariƙa ne saboda da suka san falalar istighfari sai suka ce wai a lahira ma bashi suke bin Allah. Saboda ai in mutum ya roƙi gafara Allah, Allah na gafarta mai. To in ka roƙa sau ɗaya Allah ya gafarta maka. To su sun yi sau 100. Kaga a roƙon gafara karan farko an gafarta masu. To 99 kuma kawai suna bin Allah bashi ne. To kaga wannan wuce iyaka ne da kaucewa fassara salo ga hadisan.
Su sahabbai da annabi karantar da su wannan hadisan ba su zama sanadiyar saba Allahnsu ba. A sun ƙara kamewa ne, sai suka ƙara ƙoƙari wajen yin alwala ɗin. Shi sa wanda alwalar shi ta karye sai ɗora wata saboda samun wannan falala ɗin. Ina fata an fahimci wannan abu. Mu san cewa inna Allah ya gafiru dhunuba, Allah na gafarta zunubi kuma. Gafiru dhanbi sai ce mene? Wa qabil tawbi shadidul iqabi kuma. Allah na gafarta amma kuma yana da uquba mai tsanani. Da haka shi musulmi haka yake ɗarfaini. Da haka wannan fallakaji tana nan sanda kake alaka ma halarto cewa kana wanke zunubanka. Ina fatan fahimta. To inda gaske ne sai dai ƙara maka ƙarfin imani ba, ka ƙara gujewa saɓan Allah, kana ƙara kusanta ga Allah. Kun ci karatun? To malam yake cewa rawahu Muslim, Muslim to wannan hadisi din. Arabi hadisi na arabi na 14 anhu daga gare Abu Huraira ar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya samo daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce as-salawatul khamsu, salloli guda biyar tun daga asuba zuwa isha, wal jumu'atu ila al juma'a, tun daga sallan mako daga juma'a zuwa juma'a, wa ramadana ila ramadanu, ramadanu ila ramadana, da wata Ramadan zuwa Ramadan, mukaffiratu lima bainahunna, suna kankare zunubin da aka yi a tsakaninsu. Idajtunibal kaba'iru, idan an nisanci manyan zunubai. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi din. Allah ya Imam Nawawi. Kaga in ka ji wancan na alwala sai ka ji to akwai wata matsala fa. Wannan cewa tsakanin asuba da azhar laifin da kai, idan ka zo kai azhar sai a yafa zunubin da kai da interval da ke ciki. Tsakanin azhar da la'asar idan kai zunubin da kai interval tsakanin azhar da la'asar sai a yafe, haka kullun ake. To ranar sati juma'a in ta zo kuma zunubin kai a sati gaba ɗaya sai a sauka tsakanin juma'a juma'a sai a wanke su. Idan kai wannan Ramadan ka Allah kai ka wata Ramadan ɗin wani Ramadan ɗin kuma nan ma a shekara sai a wanke zunubin gaba ɗaya. Sai annabi ce to amma fa idan an nisanci ɗibka ɗibgan zunubai tukuna. Kun ga akwai sharadi kenan. Kenan ba wannan mukaffirat da ake magana kenan saga'ir kenan. Ba wannan ɗibga ɗibga ba, ba za ka je ka ci haram ba ka ce bari in wanke fuska shi kenan, bari in wanke hannu. Ko ba haka ba? Ka je kai sane wani ya fito cefa ne yadda ake fama da rashin albashin nan, ƴan ASUU sun tafi yajin aiki suna cin yaji. Ina fatan fahimta. To ƴan ASUU suna ta cin yaji mana, sun yaji suna cin yaji. Allah shi kiyaye malam. Ba da muka masa ne sai aka su yajin aikin nan ba suka yi ta faɗa. Mu da ba abin da muka hanga kenan, mu ba mu san gaibu ba, amma an yi abin ya maimaitu ya maimaitu. Ya kamata mutum mai hankali na koya daga kuskuren shi na jiya da yi ne. Ina fatan fahimta. Ba cewa fa kai gwamnati na da gaskiya ba, kuma ba mu ce ASUU suna da gaskiya ba, amma muka ce su kalli masala kansu, masala ƴaƴansu da ƴaƴan musulmi. Suna da alternative da za su yi wasu abubuwa, su je su kai gwamnati ƙara, kotu ta hukunta gwamnati cewa a ba su alƙawarin da aka yi masu. Ko ba haka ba? Sai zauna da mutuncin da 'ya'yansu su zauna cikin lafiya. Amma yanzu mutane 'yan ASUU sun koma almajirai. I'm sorry fa, ba ina zagin ku ba ne ko cin mutunci wallahi. Ina fatan fahimta. Ana zuwa na dan ba su abin nan, cin bashin ma ya ƙare, wani ya sai da mota, ya sai da plastic, har da kayan ɗaki ma. Duk wani abu, to ina amfanin wannan al'amura ɗin kenan? Allah da shi kyauta, Allah sulhunta mu, abin za mu ce kenan. Kuma Allah kada ya maimaita mana wannan masifa. Yawwa, yawa kun fahimci abin ko? To ba za ka je ka ci haram ba sai ka ce bari ka wanke hannu. Ai an ce idan kai alwala ka wanke hannu shikenan. A'a, sai ka nisanci kaba'ir. Kun fahimci wani abun ko? Duk wani laifi da ka kalla wanda bai kai kaba'ir ba za a wanke maka. Ka taba za a wanke, amma in ya kai kaba'ir to wani sai ka tuba. Allah ce in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Kun ji katin yake. Idan kun nisanci manyan manyan zunubai to ƙananan sai mu kankare muku su. Amma duk manyan zunubai kana cikin su, to kaga annabi ya ce idajtunibal kaba'ir, nisanta kaba'ir ke ba da dama a maka wannan kan fara zunubin. Na'am Alhaji. Na'am. Eh? Eh. Ma'ana in ka zo sallah ba masallacin juma'a ake magana. In mutum ya zo sallah kaga za ga na ɗan shashshare ƙasa kan da ya sujuda.
To shi ma kuskure ne a masallaci in dai liman na huɗu ba. An fahimta ko? In dai liman na huɗu ba, ko kuma ƙasa ce ka sallah ta yana maka abin nan, ta ɗan zo abin nan, kakkai ta wasa kana ta kakkaɓe ta aka, shi ma kuskure ne. Sai dai fa in ya hana ka natsuwa da sauraron abin da kake abin nan na huɗu ba. Allah samu dace. Malam ke cewa wannan hadisi rawahu Muslim, sarautu hadisin. Al-khamis ashara 15 anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala adullukum ala man yahmullahu bihil khadaya, bana nuna maku abin da Allah ke goge laifuka da shi ba. Almahau shine gogewa da sharewa. Kun fahimta? Ala adullukum ala ma yamhullahu bil khadaya, ba nuna muku abin da Allah ke goge laifuka da shi ba. Wa yarfa'u bihi darajat, ya daga darajojin mutum da su. Qalu bala ya rasulullah, suka ce kware ko muna so manzo Allah ka nuna mana. Qala ce isbagul wudu'i alal makarihi, cika alwala a lokacin da ake kyamar taɓa ruwa din. An fahimta? Alal makarih, a lokacin da ake kin abin. Alwala lokacin tsananin sanyi ba kowa ke iya taɓa ruwa ba a lokacin. To ka yi alwalar ka cika complete saɓi uku uku haka ko saɓi biyu biyu haka, amma ya zama ko ina yawan ku. To wani daga cikin abin da Allah ke yafa zunubi, ya wanke zunubi kuma ya ɗaga darajar mutum. Sai ya ce wa kasratul khuda ila al masajid, da yawan taku zuwa masallaci. Al khuda guda ɗaya, khadawa, wala tattabi'u khudwati shaytan. Akan ce khudwat, akan ce khuda. Asalin shi khadwa shine guda ɗaya, khadwa shine taku. Wa kasratul khuda ila al masajid, da yawan taku steps zuwa masallaci. Wa intizari salati ba'da salati, da tsimayin sallah bayan an gama ta sallah. An yi magariba sai ka jira maga isha ayi da kai. An fahimta? Ko an yi azhar kana jira al'asar, shine intizaru salati ba'da salah. Bayan an gama sallah farilla ka jira wata. To wannan yana ga cin abin da yake mene daga daraja ko kizubi. Sai ce fadhalikum ribadu, shi wannan jiran sallah bayan an gama wata din, wannan shine ribadi da Allah ya bayyana Qur'ani. Ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru, sai Allah ya ce wa rabitu. Ar-ribat shine mene? Jiran sallah din in an gama sallah, wannan lada. Annabi ke cewa ar-ribadu yawman fi sabila khairun min ad-dunya wa fiha. Ka tsaya kai ribadi rana ɗaya. Asalin ribadi asali shine kamar yadda da muke da kofofin nan, ƙofar Jatau, ƙofar Doka, ƙofar Gayan, ƙofar wane ne. To sai aka ce ga wasu suna su kawo mana hari, ana expecting su biyo ta ƙofar Doka, mu garin musulmai. Sai mutum a je a zuba sojoji suna gadin wajen da ka mamaye mu. To wannan gadin shi ake cewa ribaɗi. Kun gane? To wanda ya kwana ɗaya yana wannan gadin musulmi su je su bacci saura, annabi ya ce ya fi mai duniya da abin da ke cikinta. Ina fata mun fahimci wannan abin. To haka shine sai annabi ce to wannan tsaya jiran sallah da wata sallan ma shi ma ribaɗi ne fi sabilillah. Haka Abu ya fassara shi. Allah samu dace. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim rawaito wannan hadisi. Allah samu dace. Kenan wannan kantar da mu yawan tako ko? To mun kanta da ku a Muslim saba har rage steps suke saboda su ƙara samun lada din. Kun gane? Mada mutum ga shararrab yana miƙa kafa sai su dan gyara step din saboda su ƙara samun lada. Ka san ba a samu mutane irin sahabbai ba jama'a. Su ne in suka ji karatu sai su je su fara. Sahabban annabi ne aka yi magana kan shiga addu'a shiga kasuwa. Saboda dan Umar sai su je kasuwa ba abin da su siya, saboda kawai su addu'a shiga kasuwa su samu ladan shiga. Don kuma in sun gama musulmi sun gama sallama assalamu alaikum, ba na ce abshu salama ba, to dan shi sallama zai su yi wannan abun. Kai da kake ganin wannan ga zama abun nan, to su sun yadda haka suke sahabbai. Ayi zakka ba kuɗin zakka, wani sai je ɗan dako yana ɗaukan dako saboda ya zakka. Wayannan mutane ai duniya ba ta ga mutane irinsa ba. Allah dai samu gama lafiya. Da haka mu ƴan salafiya mana da challenge cewa ku salaf salaf, wallahi kun ji salaf ɗin kenan malam. Eh? Yawwa, salafiya fa ba baki ba ne kawai malam. Na'am. Eh.
Amma idan misali yanzu sai baka sa abu ne ka zo ka ji yanzu,
Eh. Baka samu ba.
baka san shi ba sai ka zo ka sabon abu, kuma za ka amfani da shi ba a cikin bai me amfani wannan?
Eh. Very good, shine magana. In ka zo ka ji ilimi ka amfani shi ba, ka ga zama ka kamar misali himeri kenan. Ya hamilu asfara, kaman jaki kenan. Ta loda mashi kaya kawai bai san abin da zai da su ba.
Allah samu dace. Shi wannan hadisin Muslim ya toshi. As-sadis ashara an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallal bardaini dakhala aljanna, duk wanda ya salla masu sanyi guda biyu ya shiga aljanna kawai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim kwatar da wannan hadisi din. Sai malai ce albardani, albardani ma'anarsu a nan wajen shine as-subhu wal asr, sallar asuba da sallar asar da duk a lokacin sanyi ake yin su. An fahimta ko? Kenan wannan yin sallah, amma fa abin da ake man sallal bardani a ina kenan? Fil jama'a, a cikin jami'i ake magana. Amma baka ai dole duk musulmi wannan sallah din wanda yake kula da suna to ya shiga aljanna, wannan mutum ya gama. Asuba kal asar ka kiyaye ya zama cikin jami'i za a ringa yi. Malaci wa anhu daga gare shi dai kala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idza marida al abdu, idan bawa ya rashin lafiya, aw safara ko ya tafiya, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan, sai a rubuta masa irin abin da ya kasance na aikatawa muqiman a halin zaman gida, sahihan kuma yana lafiya. Kenan wannan falala ce ta Allah mulkin sarki. Idan baka da lafiya ka saba aikin alkhairi, to rashin lafiyan ba zai sa a fasa rubuta maka ko da baka yi aikin ba. Misali, kana azumin Alhamis da Litinin, sai rashin lafiya kama ka baka yi na Alhamis ba, baka yi Litinin ba, to za a baka ladan kayi. Kun fahimci wani abun ko? Ka saba duk Juma'a za ka je ka gaida gwaggwanka da ya gwalgwal da yafen da duka je ka biya ka gaishe su, ka dan kai masu goro, ka dan abin nan, ba aikin lada ba ne? Aikin zumunci. To shikenan sai tafiya ta kama baka nan kuma. Kun fahimta? To za a rubuta maka ladan wannan aiki da ka saba na alkhairi. Ka saba da qiyamul laili, yau kuma sai aka yi sa kana kan mota za ku tafi Enugu, fifir tana fifir ba ta ma qiyamul laili, to sai a rubuta maka ladan wannan ibada da ka saba, yan uwa. Allah samu dace. Sai malam yake cewa rawahul Bukhari ko Bukhari to wannan hadisi. An Jabir radiyallahu anhu qala, ga Jabir Allah ƙara masa yadda, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ma'rufin sadaqa, duk wani abu da yake ma'ruf mai kyau, dinan wa urfan, a addinance da al'adar mutane sun yi tufaki akan wani abu mai kyau ne, ko da ba aya ba hadisi akan shi, wannan shi ma sadaka ne. Ina fatan fahimta. Yanzu in na sai zoɓo na baka, nace na sai hadisin shan zoɓo babu, amma dai an san cewa wannan kyautatawa ne ko ba ka, to shi ma sadaka ne wannan abu. Duk wani abu da yake a shar'ance ko a ta'adance ana kalsha urfi, ta'arafar nasu ala annahu min amali khairi ko, to wannan za a kalle shi za ba da sadaka ne. Amma mutum da ya sai maka taba kasha, wannan ma'rufi ne? Laysa bi ma'rufin dinan wala bi ma'rufin urfan. Al'adance ba ma'rufi ba ne, a ba ma'rufin ku, amma ku mashayin taban kuna ganin ya kyauta ko? Ko ba haka suke kallo ba? Mashayin taban za su ga, su mashayin taban za su ga cewa abu mai kyau ne ko? Kamar da ya sayo wani giya, zai ga ya taimake shi, zai ce ma ba shi da irin wani, ran nan fa ta dubu kaza sai mashi. To kaga wannan ba ma'arufi ba ne. Amma al'adance akwai abu, to dukkan wani abu mai kyau to ana kallon shi in kai shi ka ba wani sadaka ne. Kaga abin hanyar samun lada ba ta da iyaka kenan. Allah samu dace. Rawahu al-Bukhari mukaratu hadisin wa rawahu Muslim min riwayat Huzaifa radiyallahu anhu. Muslim ya rawaito wannan hadisi ta hanyar Huzaifa, Allah ƙara masa yadda. Anhu qala, daga Abi Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin ya garisu garsan, ba wani musulmi da zai dasa wata shuka. Ya garisu shine dashe, garsan nace shuka ne saboda ita ake shuka ko ita ake dasawa, amma algars yana nufin abin dashe, kamar dabino ko bishiyar kwakwa ko bishiyar wa take da suna gwaiba, ko dirimi ne ma. Ma min muslim ya garisu garsan, ba musulmi da zai sa wani abu na dashe ko illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa, face duk abin da aka ci daga wannan dashen ya zama sadaka gare shi. Mu ɗauka masara, shinkafa, wani abin, duk abin da aka ci zaka ba da sadaka, sadaka ne a gare ka, ba wai sai ka bayar ba fa. Irin bagas da yara ke su wucewa ɗin nan su balli masarar ka su wuce ɗin nan, za a baka sadaka. Ina fatan fahimci wani abu.
Tsuntsaye su sauka a kai su caccaka su caccaka su ci su baka waje, shi ma sadaka za a baka. Tsakanin da Allah ne yana abincin abin da ke so a noma mala. Ni ko faɗuwa noma na kan kalli na ci riba ne. Na taɓa yin noma kuɗi na ba su dawo ba, amma ana ni murna nake saboda na san alkhairan da aka samu a wajen, ko ƴan roro da suka tsinta ma Allah kaɗai san abin da aka samu. Wanda in ka haka nan kawai ne ka cire ka ba da ba za ka iya ba. Ina fatan ban ji abin nan. So akwai alkhairi a noma sosai jama'a. Kun ji annabi ce duk wani abu da aka cire gare ka sadaka ne, wa ma suriqa minhu lahu sadaqa, kai abin da aka sata din ma to shi ma zai koma sadaka ne a gare ka. Kuma ce wani abun ko? Sai ban ji ba. A ba taimako yi ba. Kai dai an yafe, kai dai an baka lada kawai shikenan. Da bai taimako malam ya zo ya tambaya kawai. Wala yarzaquhu ahadun, ba wanda zai naƙasa, zai tauye shi akan wannan shukar da yi. Arrazu shine annaqasu, ba wanda zai tauye shi a cikin gonar tashi ta hanyar ko ya ɗiba ko ya sata ya ci, ko tsuntsaye ko tsutsa ko menene, illa kan lahu sadaka, face sai wannan ya zama sadaka ga shi mai wannan gona din. Kun fahimta? Wannan hadisi rawahu Muslim, suratu wannan hadisi din. Wa fi riwayati law atarwa tashi yake cewa fala ya garisu garsan muslim, fala ya garisu muslimu garsan, musulmi ba zai shuka wata shuka ba, fa yakulu minhu insanun wala daba, ya zama dan adam ya ci ko dabba, wala ɗairin ko tsuntsu, illa kan lahu sadaqa, face ya zama sadaka gare shi ila yawmil qiyama, har ranar kiyama za ta mai sadakar wannan abin da ya ci. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya yake cewa la yagrisu muslimu garsan, musulmi zai dasa wani abin da shi ba, wala yazra'u zar'an, ba zai shuka wata shuka ba, fa ya'kulu minhu insanu, wani dan adam ya ci, wala dabba ko ta dabba, wala shay'un, kai ko menene ma, illa kana lahu sadaqa, face sai hakan ya zama sadaka gare shi. Rawayahu jami'an min riwayati Anas radiyallahu anhu, dukkan wannan surutu daga sayyidina Anas Allah ƙara masa yarda. Qawlu inda yake cewa yarzaquhu ay yanqusuhu, shine ma'anar kalmar wala yazra'uhu shay'un ɗin nan ko, shine ay yanqusuhu, tauye shi, ya rage maka kwantitin abin da ka samu, ko da ƙwara 5 ne ko 10. Kun fahimta ko? Ba ce sai Allah baka sadaka na wannan abu. Anhu qala yake cewa arada Banu Salimata an yantaqilu qubal masjidi. A wurin yake cewa dai Abu Banu Salama su wata kabila ce a Larabawa a cikin mutanen Madina, Ansarawa. To sun nufin an yantaqilu qubal masjidi, su taso daga anguwar su ke can wajen garin Madina. Banu Salama suna ina ne? Wajen garin, kamar ka ce Gwargwaje. Kun banci abun ko? To kamar daga can sun so su taso su dawo ina? Makadara ce nan ne masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun so su dawo kusa da masallaci, so su ko nan ganye, ko nan ganye, ko nan gaskiya su dan samu gida inda sun ga samu shiga masallaci da wuri kenan. Wannan sun kyauta ko? Ina fatan fahimta. Yawa shikenan fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai wannan labarin ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai annabi ce da su, innahu qad balagani annakum turiduna an tantaqilu qubra masjidi. Labari ya isa ga cewa kuna so ku taso ku dawo kusa da masallaci. Wa qalu na'am ya rasulullah, suka ce haka yake ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, qad aranna zalika, mai nufin yin haka din. Wa qala, sai annabi ce bani Salama, ya ku bani Salama, diyarakum, ku lazumci zama gidajen ku din yafi muku alkhairi. Tuktabu atharakum, ana rubuta ladan tafiyar da kuke zuwa masallaci, shine tuktabu atharukum, ana rubuta atharunku, takun da kuke zuwa masallaci. Diyarukum, annabi ce ku lazumci gidajen ku, shine ai ilzamu diyarakum. Ina fatan fahimta. Tuktabu atharakum, ana rubuta takun da kuke zuwa masallaci, shine athar din. Rawahu Muslim, sun rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin, wata yake cewa inna bi kulli khatwatin daraja. Annabi ce ai ku ba ku sani ba ne, duk wani taku za ku zuwa masallaci akwai daraja da za ga muku, za a ƙara daraja ku a wajen Allah. Rawahu Muslim. Muslim rawaito wal Bukhari aidan, Bukhari rawaito wannan hadisin bi ma'ana da ma'anarsa min riwayat Anas radiyallahu ta hanyar Anas Allah ƙara masa yadda. Malam sai ce Banu Salima, wannan Banu Salima bi ƙasar lami, Salima lamu asama to kasa, qabilatun ma'rufa min al-ansar, wata kabila ce sannan cikin Ansarawa radiyallahu anhum, Allah ƙara masa yadda.
Sai ce wa atharuhum, can da ke cewa tuktabu atharukum ɗin nan, me ma'ana atharukum ɗin? Sai ce khudahum, takun su zuwa masallaci. Ina fata takun shi ake nufi. To wannan dogon tafiya da kake ana rubuta maka ladanka ne, sannan kuma kun ji ana ɗaga darajar mutum. Allah samu dace. To amma kaga kullum mutane gudu abin nan ake nema kawai. Ina ne ma sharp sharp, ina ne kusa kusa ma haka nan. To kaga da muna kallon abin ba da nisan zuwa masallatai ba. Za ga wasu wuraren, wasu garuka sai ga yan madangi Kano, sai ga nan masallaci bakin titi, nan da ƙarshen can shi ma akwai wani masallacin a bakin titi. Wai ba sai haɗa su masallaci ƙwara ɗaya a ringa tafiya takanar ta Kano a je wajen a je masallaci ɗin ba. Na'am? Ai shi ne zo nake magana dama irin wannan ɗin. Allah sa mu dace. To za mu ja burki a nan insha Allah, kuma ka ɗaga hannu ko?
Malam, tambaya ta a wannan hadisin da aka ce na Yakris ɗin nan na ainihin plantain
Wanne? Na shuka?
na na
La ya garsa, eh.
To malam, in mutum ma ya shuka fruit zai shiga ciki?
Muruci? Zai shiga mana. An ce maka ba amfana da shi ne murucin? Dole abu da ya amfani da shi zaka samu wannan lada ɗin. To Allah samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum jama'a, gobe in Allah kai mu.